أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwana musulmi, mutanen Najeriya da sauran jama'ar da ke sauraron mu, manya da yara, maza da mata, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina addu'a kuma ina yi mana jaje na wannan annoba da ta game duniya baki ɗaya. Ina roƙo albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi mana wannan annoba, kuma waɗanda wannan cuta ta kama su Allah ya warkar da su cikin gaggawa, waɗanda ba su kamu ba kuma Allah ya ba su kariya, ya ba su aminci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A bayan nan ina yi wa jama'ar musulmi jaje, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman 'yan Faida Ibrahimiyya waɗanda suke zaune a cikin garin Kano. Ina yi musu jaje na abubuwa da yake ta faruwa. Kwanaki can ina ƙasar Ghana, ina Accra, aka tura min wani bidiyo ana rusa wani gida a Zauren Tudu can anguwan Sharifai. Na tambaya menene ya faru, sai aka ce wani ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zagi Annabi? Aka ce eh. Na ce wane ne? Aka ce wai Batijiyani ne. Batijiyani kuma ɗan faida ne. Na ce to ina buƙata don Allah a tura min ko audio ko bidiyo na wannan zagin da ya yi. Har na bar Accra, har na zo Lagos, na zo Abuja, na dawo Kaduna, babu wannan audio ɗin, babu wannan bidiyo, babu kuma bayani cikakke. Na yi ta kiran mutane a Kano ina neman in ji labarin menene hakikalin abin da ya faru, amma ban samu ba. Shekaran jiya kuma muna zaune, shi ma sai muka sake ganin wani abin daban. Shi ma mun ga wasu samari, wasu yara ƙanana haka suna ƙona wani gida, aka zo aka rusa gidan. Sai muka tambaya, sai aka ce ai wai an sake zagin Annabi ne kuma sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya zagi Annabi? Wai shi ma Batijani ne, kuma ɗan faila, kuma ɗan wani limami a Dabai. Na ce abin mamaki. Shi kuma me ya ce? Shi ma babu bidiyo, babu audio, babu jawabi, sai dai wani audio da aka turo na wani cikin masu rusa gidan yana kunduma ashar, yana zagin Tijjanawa, yana zagin yan faida, yana zagin shehannai, yana faɗa cewa sun je sun rusa gidan wancan mutumin, kuma sun tafi gidan Shehu Malam Nazifi Alkarmawi, shi ma sun faffasa gidansa. Sannan daga wurin sun wuce gidan Shehu Malam Isa Rabiu, shi ma sun faffasa ko motoci ne. Sannan wai duk inda suka ga hoton Shehu suna yagiya su zuba a kwata, kuma sun duk motar da suka gani da stika sai su ɗaye su fasa gilasanta. To abin da ya bani mamaki a nan, sai na ce to ita gwamnati tana ina yanzu? Inda gaske ne ma an yi haka, hukuncin da ya kamata kenan. Ba mamaki idan an ce an yi wannan, to amma shi uban yaron da kuma iyayensa mata da ke cikin gida da sauran ƙannansa, dole ne ya zama suna da cikakken goyon baya akan abin da yaron ya yi. Yanzu wannan shine hukuncin da Musulunci ya tanada. Kuma yanzu idan an ba da dama cewa duk wanda aka ce ya zagi Annabi a fasa gidansa a kashe shi, ba tare da an yi bincike ko an tabbatar da abin da ya faru ba, don Allah dan Annabi, mutum nawa ne za su kuɓuta? Mutum nawa ne za su sha? Shikenan yanzu duk wanda ake jin haushinsa sai a jefa masa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a jefa masa wata kalma irin wannan. So abun mamaki, Na ji wani audio na wani yaro da yake faɗa cewa su sun fi ƙarfin hukuma, sun fi ƙarfin gwamnati, su za su riƙa ɗaukan mataki ne da hannunsu. To mun ga abubuwan da ya faru na 'yan Shi'a a baya, wanda ba mu ji daɗinsa ba, kuma ba mu yi farin ciki ba, kuma mun yi Allah wadai da wannan. To wannan abu da ya faru muna ta sa ido mu gani shin gwamnati za ta gyara, za ta gyara, za ta gyara. Gashi ba a yi komai ba, ga wani abu kuma yana so ya sake faruwa yanzu, wanda waɗannan mutanen da suke bin gidajen bayin Allah suna ƙona ko suna rusa da sunan wai 'ya'yansu sun zagi annabi, alhali ba su ba ne suka zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ya iya yiwa in ma an tabbatar da zagin cewa yaran a waje ne suka je suka yi zagin, iyayen ba su san da wannan ba. Babu jawabi, babu komai, balle a ga wani irin mataki wannan iyayen za su ɗauka akan waɗannan 'ya'ya nasu. Sai kawai a zo a farma gidajensu, inda ƙaran kwana ma a kashe wani a ciki. Shikenan yanzu gwamnati sai ta sa ido. To ni ina ganin ya kamata gwamnati ta duba cewa rayuwar mutane amana ne a hannunsu, su tsaya su duba Allah, kar su nuna cewa jama'a kaza ita ce jama'ar su, jama'a kaza ba jama'ar su bace. Duk abin da ya shafi jama'ar ƙasa ya shafi gwamnati baki ɗayanta. Saboda haka ina ganin ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari da yake faruwa. Kuma abin mamaki, ɗariƙun sufaye gaba ɗaya babu wani abu wanda zai janyo suka ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin Sayyidu Ɗa'ibatu Sufiyatul Bagdadi Abul Qasim al-Junayd ya faɗa yana cewa at-turqu kulluha masdudatun amama al-khalqi illa man iktafa athar rasul sallallahu alaihi wasallama wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu, li'anna turqul khairati kulluha maftuhatun alaihi sallallahu alaihi wasallam. Yace ɗariƙu da ake ji na sufaye, ɗariƙan ƙadiriya ne, ɗariƙan shazaliya ne, ɗariƙan khalwatiya ne, ɗariƙan rufa'iya ne, ɗariƙan naqshbandiya ne, ɗariƙan dasuƙiya ne, junaidiya ce, akbariya ce, buyumiya ce, ko kuwa tijjaniya ce. Yace dukkansu ƙofofinsu a kulle yake, babu wanda ya isa ya tafi ya sadu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam balle ya kai ga Allah, sai wanda yake bin sawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake bin sunnarsa, yake koyi da halayensa. Domin dukkan ƙofofi na alkhairai an kulle su baki ɗaya, mabuɗansu suna hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya isa a buɗe masa wata ƙofa ɗaya ba tare da ya biyo ta wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa anta babullahi ayyu mri'in ataw min ghayrika la yadkhul. Fa anta babullahi ayyu mri'in wafahu min ghayrika la yadkhul. Babu wani bawa da zai tasamma Allah ba ta ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a buɗe masa. Wannan dukkan maganganun sufaye ne suka yi su. Kuma wallahi tallahi Shehu Tijani akan su yake, wallahi tallahi Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu akan su yake. Har ma yana faɗa a wani wuri yana cewa alam ya aki anni da'iman mushtagilun bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bi lisani wa qalami wa qawli wa fi'li la ahmilu an-nas illa ala taqwallahi fi sirri wal jahr. Ka sani ya kai dan uwana, ni da kake gani ɗin nan a koda yaushe mai yin umarni ne da kyakkyawan aiki, mai hani daga barin aikata mummunan aiki, da harshe na, da alƙalami na, da zance na, da halina. Ba na ɗaukan mutane sai akan jirgin ruwan tsoron Allah. Saboda haka abun mamaki ne wai a ce wani ya je ya aikata wani abu, a ce wai shi, ko a ce mabiyansa, ko a ce faila, ko a ce tijaniya. Wallahi wannan ana bayyanar da ƙiyayya, abinda ake ɓoyewa a zuciya ana so a bayyanar da shi. Saboda kamar misali ana gani, ina ji ko jama'ar ce ake ganin ta yi rauni, kuma ba wani abu ne ya kawo musu rauni illa saɓanin da ke tsakaninsu, da jayayya da juna, da hassadar da ke tsakaninsu, da ɓatancin da suke wa junansu. Wasu kalmomin a bakinsu ake ji.
Wallahi tallahi akwai kalmomin da daga bakinsu ake ji saboda neman almajirai da neman girma da neman abu. Shikenan yau baka isa ka zama wani ba in babanka ba wani ba. Dole sai in babanka shehi ne sannan ka zama shehu. In babanka ba shehi ba ne, dole ka zauna kai almajiri ne kawai. So shi kuma innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. To wannan cutar wanda su Tijjanawan ko 'yan failan suke yi wa junansu shine mutanen da ke gefe makiyansu suka gani, shine suke amfani da shi. Wannan cutarwa ba waɗanda ake so a cutar kawai ba, wallahi abin sai ya bi kowa, har manyan sai abin ya zo kansu. Tun daga shi ya fara zuwa. Yanzu ka gani an ce wani yaro ne ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To iyayensa me suka yi? An je an ƙona gidan babansa, an rusa gida, an tsallaka gidan Shehu Malam Nazifi Alkarmawi, me yayi? An faffasa masa gida. An tafi gidan Shehu Malam Isa Karabiu, an faffasa motocin da ke wuri, an bibbi motocin da ke kan hanya, an yayyage hotunan Shehu Ibrahim, an faffasa gilasai. To in aka tafi aka waye zai kuɓuta? Abun mamaki, abun kunya kuma a cikin garin Kano. Kuma har yanzu baka ji muryar wani muƙaddami ko wani jagora babba, saboda ba shi aka taɓa ba. Shikenan yanzu 'yan Tijjaniya, 'yan faila, duk abin da bai shafe ka ba, ko da zai cutar da ɗan uwanka, kai ba ruwanka a ciki kenan. Wallahi ku sani wannan al'amari abu ne wanda yake shiryayye, an tsara shi ne kuma ana bin shi daki daki. Yanzu ne aka fara aiwatar da shi. Kuma idan ba ku tashi tsaye ba, ba ku yi hattara ba, ba ku tara abin da wuri ba, wallahi sai ya shiga gidan kowa, ba wanda zai kuɓuta. Domin a lura da masu yin abin da kyau, dama akwai wata binnanniyar ƙiyayya da wata gaba tsohuwa a zuciyarsu. To yanzu ne suke so su aiwatar da ita, saboda suna gani da yawa magabatanmu sun kau, waɗansu kuma sun tsufa. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu dama shine mutumin da ake shakka, ake tsoro. Duk abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya ko ya shafi faila, shine zai tashi ya yaƙi akan wannan abin har sai ya ga bayan wannan abu, sannan ya zauna ya samu damar hutawa. To a yau shekarunsa sun yi nisa, nauyin jiki ya same shi. So kuma maƙiyan nan sun riga sun fahimci wannan. Duk abin da ya taso shi kaɗai ne yake yin magana. To yau ba a jin muryarsa. Shi yasa kowa ya zare takobinsa akan yan uwa Tijjanawa. So da haka mu abin da za mu yi shine kawai addu'a da kuma shawara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye musulmi duk inda suke a duniya, ya kiyaye 'yan ɗariƙar Tijjaniya duk inda suke a duniya, ya kiyaye 'yan faida Ibrahimiyya duk inda suke a duniya. Amma wallahi tallahi da yawa shugabanninsu su suka cutar da su har aka kai inda aka kai yanzu. Ba kuma ina yin magana akan wasu ba ne, abu ne wanda duk wanda yake cikin ɗariƙar ya sani. Yanzu misali akan abubuwa da yake ta faruwa akan maganar 'yan haƙiƙa ko 'yan menene ake cewa, duk wani wanda ya tashi zai magana akan 'yan haƙiƙa, ba zai tsaya ya magana akan 'yan haƙiƙa ba, sai ya koma maganan riƙe carbi, maganan manna hoto, maganan shan ataya, maganan zuwa Kaula, maganan karanta diwani, maganganu da magan cewa an ce Shehu Ibrahim, ana cewa Inyas. Dukka waɗannan me ya haɗa su da maganan haƙiƙa? Me ya haɗa su da maganan haƙiƙa? Saboda haka wannan yaƙar juna da ake da sharri da ƙage, duk wani alheri da aka gani a wata zawiya sai an yi ƙoƙari an karya wannan zawiya ko an rusa ta. Kowa so yake ga alkhairi a zawiyarsa ko a gidansa. In ya wuce gidansa ko zawiyarsa, to ko a ina alkhairin yake sai ya yaƙi wannan alheri da ƙazafi da sharri da ƙage da mugayen addu'o'i. Shine maƙiyanku yau suka gane, suka ce bari su taso su farmako. In ba haka ba, su waɗannan maƙiyan da suke wannan abun ƙwaya nawa suke, balle a gari irin Kano? Kuma abun mamaki, kamar Kano, ka rasa wai ina almajiran Shehu Ibrahim suke, ina khalifofinsa. In majalisi za su yi, in wani jawabi za su yi, sai ka ji kamar ma ba a cikin ɗariƙar Tijjaniya suke ba, ba a cikin faila suke ba. Kuma duk matsalar da za ta samu wani ɗan uwa a cikin garin Kano, ba za su taɓa shiga su kare ta ba. Kowannensu ya koma harkar buƙatarsa kawai, harkar duniya. Shi yasa su kuma waɗannan maƙiyan suka samu dama ta wannan hanya suka shigo suke wannan abu. Amma da sun san cewa ana tsaye akan aikin Shehu Ibrahim ɗin da gaske, kuma ana tsaye akan hidimar ɗariƙar Tijjaniya da gaske, kuma su khalifofin nan suna tsaye akan aikin iyayensu da gaske, wallahi wannan abin da yake faruwa da bai faru. Amma kowa ya bar hanyar babansa, kowa ya koma hanyar neman duniya da buƙatun duniya.
In an ba su lasifika su yi magana, ba za su taɓa yin abin da zai amfani mutane ba, sai ka ji sun saki layi kawai sun kama maganganun wasu mutane masu kaza kaza. Ana ta magana akan yan hakika, kana magana akan yan hakika, kai baka da zawiya da zaka zauna ka ba da ɗariƙa, ka ba da tarbiyya, ka karantar da ilimin addini, baka wannan. Kullum kana gidan gwamnati. To yaya yara ba za su lalace ba? Bayan su magabata ba haka suka yi ba. Kullum ka zo zawiya za ka same su suna cikin karatu, suna karantarwa, suna cikin ba da ɗariƙa, suna cikin ba da tarbiyya, suna cikin kula da al'amarin almajirai. Amma yanzu babu wannan gaba ɗaya. Kowa ya koma harkar buƙatarsa ta duniya. In kaga sun ɗauki abin magana ko za su yi majalisi, za su zagi wasu ne kawai, amma ba wai za su amfanar da wasu ba. Shi yasa aka samu wannan dama, ana iya ma yin audio a yi zage-zage, a ce batijiyani ne, a farma wani gida ko a farma wani shehi da wannan suna, sai daga bayan an yi bincike a ga kwata-kwata abin ma bai shafe shi ba. Saboda haka ni ina janyo hankalin yan uwana yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman yan faida, mu haɗa kai. A bar maganan cewa wai zawiyar ku daban, zawiyar mu daban, shehin mu daban, shehin ku daban, gidan ku daban, gidan mu daban, kaza kaza kaza. Dole a dawo a haɗa kai. Waɗannan matsaloli suke faruwa ba a cikin ɗariƙar Tijjaniya kawai suke faruwa ba. Yanzu misali, kowa ya san hayaniyan Boko Haram daga Izala ya fito, amma ba a taɓa tunanin a farma gidan wani ɗan Izala da sunan wani ɗan Boko Haram ya aikata wani abu. Kuma ba yau aka saba cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙasar Najeriya, kuma an san waɗanda suke yin wannan abu, ba a taɓa farma wani mutum ba. Kullun nasiha ake da wa'azi, kullun nasiha ake da wa'azi. Amma yau sai a samu wani yaro jahili azami wanda wani ma iyayensa sun la'ance shi, sun tsine masa, sai ya je can wani wuri ya aikata wani abu kawai, sai su iyayen suna zaune a gidajensu sai a far musu. Ni ban ga cewa wannan hukunci shine daidai ba, musulunci bai yarda da wannan. Saboda haka hukuma ya kamata ta shiga cikin wannan al'amari, kuma ya kamata manya su yi magana, malamai su duba Allah su yi magana, muƙaddamai su ma su duba Allah. Kar ka ce a ai dama muƙaddami wani ba ma shiri da shi, saboda haka abin da ya faru da shi yayi daidai. Ana nan abin zai kawo gidanka. In har ba ku tashi tsaye kun duba Allah kun tare wannan abu ba, wallahi duk sai ya faɗo gidajen ku. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya mana maganin wannan abu. Shi Ibrahim ya faɗi suwaye almajiransa da kansa, yana faɗa radiyallahu anhu, yana cewa nafa anniyal ashrar daha wa saqa li rijalat tuqa wa rushd wal ilmi wal fawzi. Manzo Allah ya kore mutanen banza ga bari na, ya kore min mazaje masu ilimi masu tsoron Allah, rabautattu ba asararru ba. Wanda zai zagi annabi rabautacce ne ko asararre? Kuma har yanzu wato abin nan akwai ɗaura kai. Za a ce mutum ya zagi annabi, amma ba za a turo odiyon da ya yi zagin ba, ba za a turo bidiyon ba, kuma sai a nuno an ɗauki mataki a kai. Wannan abu yana daban al'ajabi, yana daban mamaki. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana faɗa, yana cewa salahu ahibba'i yaluhu li mufsin. Kuma da kansa yana faɗa, yana cewa wa haula allazina waqa'at fihim hadhihi al-faidatu wa shughuluhum da'iman Allahu wa rasuluhu wa shaykhu Tijani. Istaghraqahum ash-shaykhu istigraqan kulliyan fala yaf'aluna illa lahu wa bihi wa hum al-qa'imuna bi ta'mir zawayahu ana al-layl wa atraf an-nahari biz-zikri was-salati ala qudwatihim al-uzma wa siratihim al-asma wa tatabbu'i sunnatihi wa akhlaqihi wa adabi wa asarihi. To abun mamaki, shi Ibrahim ya ce su ‘yan faila almajiransa, in kana so ka gane su a kowane gari, su ke raya zawuyoyi, su ke raya masallatai, su ne ma'abota zikiri, su ne ma'abota yawan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne mabiya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne masu kwaikwayon halayensa, masu kwaikwayon ɗabi'unsa, masu koyi da gurabunsa. Ba su da aiki sai wannan aikin su, sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Amma abun mamaki, an juya abun, an juya abun. Yanzu hatta maulidi, duk wanda yake ganin ana yin maulidi yana kwaikwayon maulidi a dai ƙasan mun nan, a wurin suwa ya koya? Duk wanda ya ga ana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙasan mun nan yana so ya koyi, a wurin suwa ya koya? Don Allah dan annabi, ya kamata a zauna a duba wannan abu da kyau. Hatta su waɗanda suke da ƙiyayyar a zuciyarsu ya kamata su yi adalci. Danganta ƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga 'yan faila Tijjanawa, wannan ba adalci ba ne, saboda an san su waye 'yan faila, an san su waye Tijjanawa, an san su, an san manyan su, an san kuma khalifofin su. Saboda haka dan wani ya saki layi, bai kamata a yi musu hukunci da wannan sakin layi da ya yi ba.
Saboda haka ina roƙon Allah, Allah ya kiyaye wannan abu, waɗannan masifu, in dai ba ana so su nunku ba ne, ya kamata a tare waɗannan abubuwa. Ba haka ba, wallahi tallahi annobar da tafi wannan za ta iya faruwa. Allah ya kiyaye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره الجلال العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.